Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa na marubuciya Binta Umar Abbale, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ga waɗanda suka yi mana subscribe kuma sai su ci gaba da danna mana like tare da comment don samun ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku littattafanmu. Ya nuna shi da yatsa yana faɗin, ba na son rainin hankali Hafiz, ni ba zan ɗauki wannan shashancin naka ba wallahi. Wato dama bacci ka zo yi min ofis ba aiki ba ko? Kamar gaske ka dakatar da ni daga zuwa ofis ka ce za ka tsaya min akan al'amurana, sai ka zo ka kwanta kana bacci. Kullum idan na kira ka mara hankali da iya mu'amala sai ka nuna ɓacin ranka. Kana shigowa ofis ɗin nan sakatare ya shaida maka abin da ke da akwai. Mutanen nan suna da matuƙar muhimmanci a gare mu, kuma tsofaffin abokan cinikayyarmu ne. Manyan mutane ne, amma irin wayannan ka wulaƙanta? Sannan ana ta kiran wayarka ka ƙi ɗagawa? Dadi, ba ni da kuzarin ɗaukan waya a lokacin. Ni bacci fa nake yi, ka dubi yanayina da kyau, ban jima da tashi ba wallahi. Profesa ya ja wani matsiyacin tsaki ya juya ya nufi kujerar zaman shi. Wayarsa ya ɗauka ya shiga laluban lambobin su Alhaji Ɗantani. Hafiz ya ɗan taɓe tsukakken bakinsa a sace ya kalle shi, ya ɗaga kafaɗarsa ya juya ya fita daga ofis ɗin. Yana fita ya ci mur, ya ɗaure fuskarsa sosai. Sakatare na ta so ya yi masa magana ya ga babu fuska, sai ya ja bakinsa ya shiru yana faɗin a sauka lafiya. Hannu kawai ya ɗaga masa ya wuce. Washe gari Asiya ta tashi da wani irin ciwon kai mai tsananin. Hakan bai hana ta yin duk aikace-aikacen da ta saba yi a gidan ba. Sai da ta gama ayyukanta tukunna Gaje ta miƙo mata wani ƙaramin kofi da ruwan kunu a ciki tsalala, babu siga. Asiya ta kafa kai kurɓa uku ta yi masa ta shanye ta sa hannu ta katse ragowar ta siɗe. Ta je ta ɗauraye kofin ta kife a kwando. Da sauri ta ɗauki tulu ta nufi rafi domin jido ruwa. Sai da ta cika ko'ina na gidan da ruwa, kana ta ajiye tulun ta zuba ruwa za ta yi wanka. Gaje ta fito daga ɗaki tana hararta. Ta ce, kina da dai sabulu ko? Cikin tausaya kanta ta ce, ba ni da shi. Gaje ta ce, to sai ki yi da ruwa. Dan ba zan baki sabulu na ba ki ƙarar min da shi gurin gurzar wannan annakiyar dauɗar ta jikin naki. Asiya ta ɗauki ƙaramin bokiti da ruwa ta shiga banɗaki ta wawwatsa a jikinta. Ta fito tana wani maiƙo. Kaf dauɗar da ke jikinta ta tashi sakamakon zuba mata ruwa da aka yi. Ita kanta ta san wari take yi. Haka dai ta shiga ɗakinta ta kwance kullun kayanta ta ɗauki wani koɗaɗɗen leshi wanda take kwalliyar Juma'a da shi. Tana shirin sakawa a jikinta larurarta ta tashi. Zama ta yi ta sa hannu ta fara susa. Hannu bibbiyu tana lumshe idonta. Sai da ta sosa iya saranta sannan ta haƙura. Ai kuwa fatar gurin ta ɗauka ɗau. Ta dinga yi mata zafi da raɗaɗi. Kuka ta sa tana buɗe kafarta tana ta zuba kuka domin azabar da take ji. Mai saniya ne ya shigo gidan cike da farin ciki yana faɗin, Gaje kina ina ne? Ina Asiya? Maza ga Alhaji nan mijinta ya zo su gana. Gaje ta fito daga ɗaki tana faɗin, gani nan malam, to lale marhabun sanninsa da zuwa. Ai kuwa an ci sa'a yanzu na ga ta yi wanka. Bari na shiga na faɗa mata ta fito. Gaje ta nufi ɗakin Asiya tana faɗin, Alhaji Bawa attajirin gari. Ai mu kakarmu ta yanke saƙa. Tana ɗaga buhun ɗakin Asiya ta ganta zaune dirshan. Bata ƙarasa sa kayanta ba ta buɗe ƙafafuwanta sai kuka take. Gaje ta rabka salati wanda ya dawo da Asiyar hankalinta. A gigice ta zabura ta miƙe tana neman zani. Mai saniya ya shiga ɗakin da sauri yana faɗin, lafiya? Menene? Gaje ta ce, malam ni na ga abin da na gani. Oh, duniya ina zaki da mu? Yarinyar nan da kanta take biya kanta buƙata. Shigowa ne na ganta ta yi rashe-rashe ko kaya babu a jikinta. Tana kuka wuyi ta ce, a'a baba ba haka ba ne. Wallahi gurin ne yake min zafi kamar yadda ya saba. Shi ne fa na kasa saka kaya na zauna ina kuka. Mai saniya ya bige mata baki yana faɗin, ƙarya za ta yi miki? Ai ni duk abin da aka ce kin yi ba zan Musa ba tunda aure kike so ai shi zan yi miki, kada ki ja min abin kunya. Gaje ta ce shine ya fi alkhairi a gare ta. Ya ce, don ubanki maza ki saka kaya, Alhaji Bawa na zaure yana jiran ki. Da sauri ta sa kayanta tana hawaye. Suka fita daga ɗakin ga tana faɗin, ai halin uwarta ta Ta tsotsa. Haka Mariya ma ta canja raba a gidan nan. Mai saniya dai waje yana ɗebewa Alhaji Bawa kewa kafin Asiyan ta fito. Jikinta a sanye ta fito tana ɓoye hannayenta cikin wani mayafi da ta yafa. Sai tattare shi take yi. Saboda duk ya koɗe ya lalace ya yamutse, wasu wuraren na jikinsa ma a yage suke. Gaje ta fita da wani irin kallo tana murmushi. Allah Allah take yi a yi auren nan. Ta san matan Alhaji Bawa ba su da imani, ga manyan 'ya'yansa maza duk marasa kunya ne. Ta san tilas ta sha wuya da su. A hankali take tafiya har ta isa soro kanta a ƙasa. Mai saniya na ganin ta ya washe baki yana faɗin, Alhaji ai ga ta nan ta fito. Alhaji Bawa ya wani ƙura mata ido yana washe shegun haƙoransa wanda duk sukari ne. Ya ce to to ai sai ka ba mu guri ko? Mai saniya ya yi saurin ficewa daga gidan yana faɗin, Alhaji a sauka lafiya. Alhaji Bawa bai samu damar amsa masa ba, kafa hankalinsa na kan Asiya da ke tsaye kanta a ƙasa. Ya matso kusa da ita a hankali yana dariya, wacce ta yi masifar ƙarasa masa muni. Ya ce, Asiya ‘yan mata, ina fatan kin ji abin da ke faruwa tsakanina da ke ko? Yau kwanaki 2 kenan mahaifinki ya karɓi sadakin aurenki a hannuna. Yanzu ke a matsayin matata kike. Sosai na ji daɗin wannan al'amari. Dama na daɗe ina son ki. Dan duk wasu alamu na nuna kuma na nuna miki amma kin ƙi fahimta ta. Ya ƙarasa maganar shi yana sake naniƙarta. Da sauri ta matsa gefe guda tana ɓata rai. Ya ce tauraruwar zuciyata ban ji kin ce komai ba. Ki yi magana kin ji? Ko ina so in ji ta bakinki. Ta ɗago kanta a fusata tana watsa mishi manyan fararen idanuwanta. Ta ce ni ba na son ka. Alhaji Bawa ya wani murmushi na takaici. Ya ce Asiya yanzu ai duk maganar so ta ƙare. Tunda na ba da sadaki saura kwana 3 ɗaurin aure. Ki so ni ko kada ki so ni bai dame ni ba. Nan gaba kaɗan na san za ki so ni ki saki jikinki da ni. Kallon shi take yi tana ji kamar zuciyarta za ta fashe. Ba ita ba ma tana jin ya haifi babarta ƙarewa ma. Tsofai-tsofai da shi ya zo yana maganar yara ko kunya baya ji. Duk wani girma da mutuncinsa ya zube a idonta. Wani irin mugun haushinsa take ji. Ta ce yanzu baka ji kunya ba za ka ce za ka aure ni? Ni fa a matsayin jika nake a wurinka. Alhaji Bawa ya shafa gemunsa wanda ke cike da furfura. Ya ce yaro dai yaro ne. Asiya wane ne ya faɗa miki ana jin kunya gurin neman aure? Ni ban ji wani kunya ba wallahi, tunda sunnar ma'aiki nake so na raya. Kuma taimakon ki zan yi a lokacin da duk ake gudun ki. Ta ce Alhaji kada ka sa na zage ka wallahi. Na tsane ka, me zan yi da kai? Ba na son taimakon. Ni da na aure ka gara na yi ta zama babu aure. Kuma wallahi ka sake ka aure ni ce ajalinka. Alhaji Bawa ya buɗe bakinsa yana kallon ta cike da mamaki. Ya ce lalle Asiya, ƙuruciya na daminki. Ban ɗauka za a samu matsala ta ɓangaren ki ba. To ki buɗe kunnenki da kyau ki ji. Ni Alhaji Bawa sai na aure ki wallahi ko da kuwa za ki zama ajalina. Asiya ta fashe da kuka tana ji kamar ta je ta shaƙe mishi wuya. Alhaji Bawa maye ne wallahi. Ganin tana kuka sai hankalin shi ya tashi ya ƙarasa inda take yana ƙoƙarin rungumo ta. Ta yi gaggawar kaucewa. Ya tsaya yana kallon jikinta ita ta yi mishi. Ƙara kai hannu ya jikinta ya jawo ta da ƙarfi. Ƙoƙarin guduwa take cikin gidansa amma ya jawo ta ya rungume ta. Gani take ma kamar ƙoƙarin tusa ta yake cikin babbar rigarsa. Aiko ta saki kuka tana dukan hannunsa. Da ta ga dai ba shi da shirin cika ta, ta samu hannunsa ta gantsara mai cizo. Aiko ya sake ta da sauri nan ya ga har ta fasa mai hannu jini yana fitowa. Ta kalle shi ta ga duk ya wani burkice idanuwansa sun sauya. Ta ce azzalumin tsoho makiri, ta Allah ba taka ba. Insha Allah sai Allah ya bi min haƙƙina. Tana gama maganar ta shige gida da sauri. Allah ya sa Gaje na ƙuryar ɗakinta. Zama ta yi kan shimfiɗarta ta haɗa kanta da gwiwa tana wani irin kuka mai tsuma zuciya. Alhaji Bawa kuwa tsaye yana kallon guri guda. Tsabar shiga ruɗu da tashin hankali. Kamar wannan ‘yar ficiciyar yarinya ce ke zagin sa, lalle dole ya ɗauki tsatsauran mataki a kanta tunda ba ta da kunya. Gaban babbar rigarsa ya kalla ga yanda duk ta ci kwikwiye mai riga. Jinjina kai yayi ya ce babu komai. Yarinyar nan ko tana so ko ba ta so sai na aure ta. Fita ya daga zauren yana baza babbar rigarsa duk dan kada jama'a su fahimci abin da ke faruwa.
Sai washe baki yake yana amsa gaisuwar jama'ar da ke gaishe shi. Yana isa gidansa ya shiga yana ɓata fuska. Matayensa da wasu daga cikin 'ya'yansa suna zaune cikin wata ƙatuwar rumfa mai mugun tsayi da faɗi. Ɗakuna takwas ne a cikin rumfar. Kowa jikinsa na rawa yake masa sannu da zuwa. Babu wanda ya amsa a cikinsu. Sai ya watsa musu harara. Sai ya watsa musu harara kawai yake yi. Idanuwansa yake rarraba a kan matayen nasa, kowacce ta sunkuyar da kanta. Ƙasa gabanta na faɗuwa. Babu shakka tunda suka ga mijin nasu ya shigo da irin wannan fuska, to an ɓata mishi rai ne. Ya sauke idonsa kan Larai da ke bawa ɗan ƙaramin ɗanta nono. Ya ce, "Larai." Da sauri ta ɗago kanta tana kallon sa. "Na sake ki, na sake ki saki uku." Larai ta fasa wani irin ihu tana ɗora hannunta a ka. Ta ce, "Alhaji, me ya faru? Me ne maka ka sake ni har saki uku? Ina zan kai ‘ya'yana?" Ya gyara babbar rigarsa yana hararta ya ce, Sai kin yi mun wani abun zan sake ki? Ni ne niyyar sakin ki saboda zan maye gurbin ki da yarinya ƙanƙanuwa Asiya 'yar gidan mai saniya. Sannan kina maganar ‘ya'ya, ki ajiye min ‘ya'yana ki ƙara gaba. Dawa ke kaɗai kika zo." Larai ta dinga rubsa ihu tana faɗin, "Alhaji, ka cuce ni wallahi. Allah sai ya saka min. Sai da ka bari na saki jikina da kai na haihu har sau uku, sannan za ka raba ni da ‘ya'yana." Alhaji Bawa ya bige babbar rigarsa ya juya zai fita. Hansatu uwar gida ita ce ba ta jin shakkarsa sosai saboda ita ko ya sake ta ba ta fita. Ita ce kuma mai manyan 'ya'ya a gidan. Ta ce wallahi ba za ta fita ba, zaman 'ya'yanta take yi. Haka ya haƙuri ya ƙyale ta. Nan Hansatu masifaffiya ce. Ta ce, "Yanzu kai Alhaji ko kunya ba ka ji ba, ka zo kana faɗin za ka auri jikarka? Wannan yarinyar sai dai ka yi jika da ita. Wallahi Alhaji Bawa ka ji kunya. Budurwar zuciyarka na bani mamaki. Wane irin abu kake nema ne yanzu? Ka ci zamaninka kuma ka ce dole sai ka ci na wasu?" Ya ce, "Ai Hansatu ba za ki gane ba tunda ke yanzu kin zama galli ga horo. Har ni za ki cewa me nake nema yanzu? To bari ki ji, jin daɗi da nutsuwa nake nema, shi yasa na je na zaɓo 'yar ƙanƙanuwar yarinya domin in barje gumina. Dukkaninku kun zama tarin tsintsiya ba shara. Ni kuwa yanzu nake tashi na, yanzu nake ji na a namiji na." Ya ƙarasa maganarsa ba tare da ya ji kunyar 'ya'yansa ba da ke zaune a gurin. Hansatu ta ce, "To Allah ya kyauta maka ya shirye ka, kuma idan za ka shiryu, kada kuma ka manta da cewar duk abin da ka yi wa ɗan wani sai an yi wa naka. Wallahi kai ma dai gashi nan ka haifa ehe. Yanda kake auren 'ya'yan mutane kana saki kamar ka samu tumakai, kai ma haka za a yi wa naka." Ya wani tura hularsa ke yana shafa farin gemunsa. Ya ce, "Hansatu kanki ake ji wai mahaukaci ya faɗa rijiya. Ni babu wanda zai hana ni jin daɗin rayuwata." Fita ya nufi fada domin ya shaida mai gari cewar a yi shela a sanar da jama'a gobe ne ɗaurin aurensa da Asiya. Dan katifa da ledar ɗaki da labulaye duk zai sa mata. Ba sai sun sayo ba. Larai kuwa tana kuka, ‘ya'yanta na kuka, ta soma da kayanta. Sa'an tana ba ta haƙuri. Haka ta haɗo kayanta cikin Ghana must go. Ta fito. Tana fece majina. ‘Ya'yanta na rirriƙe ta suna kuka. Da ƙyar su Hansatu suka janye yaran suka koma cikin gida. Ita kuma ta fita cike da baƙin ciki fal zuciyarta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.